Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu, shugaban halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka a wannan lokaci, muna muku barka da wannan yanayi, da fatan kuma Allah ya bamu damuna mai albarka. Ga mu a wannan fili namu na mu tattauna, yau ma yayi nasarar samu wasu daga cikin jagorori kuma iyaye, malamai, masana wanda suka shigo domin mu tattauna al'amura da suka shafi ci gaban ƙasa da kuma wato hange na addinin Musulunci da tsari na tafiyar lokaci. Allah ya ba mu nasara. Wanda muke tare da su a cikin wannan fili mai albarka, akwai shi Ustazu Abbas Ahmad Aliyu, wanda jami'i ne da yake lura da harkoki na musabaka, wato ta gasar Alkur'ani mai girma ta ƙasa, ƙarƙashin wato ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, da kuma wannan kuma malami ne wanda yake karantarwa a harkoki domin nazari na addinin Musulunci. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai kuma ɗaya daga cikin jagororinmu wanda shugaba ne na kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, wanda kuma basarake ne, shine Ustaz Murtala Dan Malikin Kwami, wanda shi ma gashi a zaune a wannan kujera. Shugaba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har ila yau dai wannan fili namu ya yi nasarar ɗaya daga cikin samo wato waɗanda suke lura da harkoki da kuma sanin dokokin ƙasa. Ɗaya daga cikin waɗanda suke lauyoyinmu ne masu wato kuma karantarwa, ba wani bane, shine Barista Ustaz Muhammad Murtala. Muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, na tabbata daga jin wannan ainihin bayanai da kuma ganin waɗannan fuskoki, na sani an san za a tattauna abubuwa bi iznillahi na ci gaban ƙasa. Muna fata kuma a biyo mu dan aji da tattaunawar za ta kasance cikin yardar Allah. Akramakallahu, zan taho wurin ka kai tsaye cikin abubuwa da ake gabatarwa wanda kuma ya shafi iyaye da malama. Menene tarbiyya, kuma suwaye, su wane ne ke da haƙƙin yi wa 'ya'yansu ko al'ummarsu tarbiyya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, muka zo wannan gidan TV mai albarka na Al-Irshad. Kuma muna roƙon Allah, jagorori na wannan tafiya tamu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu kariya. To, alhamdulillah, a gurguje wannan tambaya da kamun cewa menene tarbiyya, kuma su wane ne suke da haƙƙin kula da tarbiyya akan 'ya'yansu. To, tarbiyya dai abin da ake nufi da ita a musulunce shine a yi tattalin duk wani abu da yake mai kyau wanda Allah ya yi umarni da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, lafiyayyen hankali ya yarda da shi, domin lafiyayyen hankali yana tafiya da shari'a. To, duk wani abu mai kyau a yi tattalin mutum a koya masa wannan abun ya tashi a kai. To, wannan shine ma'ana tarbiyya. Kaga gaskiya ta shiga ciki, haƙuri ya shiga ciki, riƙon amana ya shiga ciki, girmama manya ya shiga ciki. To, a koya yaro tun yana ɗan ƙarami, a dinga koya masa. Shi yasa ake so dama kuma wanda za su yi tarbiyyar ya zamanto su ma kansu suna da tarbiyya, domin ba ka ba da tarbiyya sai in kana da ita. To, saboda aka ita tarbiyya abu ce wanda ba za ka ba da ita ba sai ka in kana da tarbiyyar. Kuma a cikin tambayar ka ka ce mun suwaye suke da haƙƙin kula da tarbiyya. To, na farko ai ba kamar iyaye, tunda iyaye ai mutum su yake fara sani a duniya, musamman ma mahaifiyarsa. Wani malami yana cewa, wa min abrazi asbabil mu'ina li tarbiyatil aulad salahul ummi wal abi. Yana daga cikin dalilai wanda suka fito fili wanda za su taimaka akan tarbiyyar 'ya'ya, to gyaruwar uba da gyaruwar uwa.
Shi sa mutum tun daga lokacin da zai nemi aure ake so ya nemi uwa, ya samun ma 'ya'yan shi uwa mai addini, mai tarbiyya, mai sanin ya kamata. So dan ka je ka auro mata mara tarbiyya, to ita ba ta da tarbiyyar, yaya za a yi ta ba 'ya'yanka tarbiyya? So da ka sai ka samu mata mai tarbiyya, shi ma mijin ya zamanto mai tarbiyya. To a haka ne za a samu tarbiyya mai kyau. Don uwa tana da tarbiyya, uba ma yana da tarbiyya. Domin baka sani ba, ai su 'ya'ya suna shan ɗabi'ar uwarsu a nono, a nonon da suke sha. In uwarsu ba ta da kyakkyawar ɗabi'a, to za su sha wannan mugun halin. In kuma tana da hali mai kyau, za su sha halinta a wannan nonon. Shi yasa wani malami ma yake cewa: "Wa hal yurja li atfalin kamalu idhar tada'u fudiyan naqisati?" Shin ana fatar za a sami 'ya'ya masu cikakkiyar tarbiyya idan suka sha nonon mata marasa tarbiyya? Ba za a samu ba. Kwarai kuwa. Wa kaifa nadhunnu bil abna'i khairan idza nasha'u bi hidnil jahilati? Ta yaya za a yi mu sami 'ya'ya masu tarbiyya in suka sha nonon jahilan mata marasa tarbiyya? Saboda ka tarbiyyar uwa muhimmin abu ce a wajen 'ya'ya. Samun tarbiyya yana da muhimmanci a wajen uba, domin wani ɗan yana kula da uban shi hatta yadda yake sa kaya, hatta yadda yake magana, ga yadda baban yake magana. To kaga idan uban bai da tarbiyya, in zai magana sai yayi ashar, to sai ka ji yaro ya tashi da ashar. Amma misali idan uba yana yawan cewa alhamdulillah, duk abin da ya faɗa alhamdulillah, to zaka ji ɗan ma yana koyi da shi. Saboda haka iyaye, uwa da uba suna da muhimmanci, ba ma wanda ya kai su. Kwarai kuwa. To saboda haka ma kaga aka ce hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir." In mutum ya zo yana neman auren yarku, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya zo yana, to ku duba wa yake da addini da kyakkyawar ɗabi'a. Kwarai kuwa, addini da kyakkyawar ɗabi'a. Dan wani zaka ga ga addini amma ba kyakkyawar ɗabi'a, ga karatu amma maƙaryaci, ga karatu amma azzalimi ne, ga karatu amma alaƙa shi da maƙota ba ta da kyau. To shi ne manzon Allah ya ce: "In za atakum man dinahu wa khuluquhu", addini da ɗabi'a. Ita kuma mace, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutane suna auren mace dan dukiyarta, dan kyanta, dan danginta ba, dan addininta? To amma sai Annabi ya ma zaɓe ce: "Fazfar bi zati dini taribat yadaka", ka zaɓi mai addini. Domin inda addini fa, to tarbiyya fa za ta yi kyau. Saboda ka tarbiyya abu ce da take da faɗi, amma na farko su ne iyaye. Sannan malamai ma suna da gurbin tarbiyya sosai. In an kai yara makaranta, malamai suna da gudunmawa na tarbiyya. Ba wai kawai malami zai zo yana karantar da ɗalibai ba ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. A ɗabi'arsa ma shi kanshi malami ya zama to mai kyakkyawar ɗabi'a, domin su ma ɗalibai suna koyan ɗabi'a a wajen malami. Ni ɗin nan idan ina magana, in ka lura da kyau za ka ji ina yawan cewa ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. To wallahi a gun malami na na koya, a gun malami na na koya. Kuma malamin nan shine a Sheikh Muhammad Adam Ancau. In dai yana magana za ka iya ka ji na cewa ƙwarai kuwa. Wallahi abin ya zama min jiki, ban san ma na ɗauka ba. So da ka malami yana da wata gudunmawa da zai bayar ta tarbiyya a wajen almajiransa, daga maganganunsa da shigarsa da duk irin shige da ficen shi. Wallahi ɗalibi yana koyan ɗabi'a a wajen malami, yana ganin ɗabi'a a wajen shi. In malami yana da kyakkyawar ɗabi'a, to za ka ga ɗalibi ya tasirantu da malaminsa. In ma ba ta da kyau, haka zai koya. Saboda haka iyaye da malamai suna da gudunmawa mai ƙarfi wajen ba da tarbiyya.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ustaz Muhammad Murtala, Malikin Kwami kuma shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, ga abin da malam ya faɗa, kuma na san ku kuna shiga cikin wato harkokin matasa da ƙarfi, kai jagora ne ma na ƙasa. To yaya kuke kallon tarbiyya da irin yadda abubuwa suke gudana? Allah ya taimaki ɗan Maliki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, da allazi bi ni'imatihi tatimmu salihat, ya ba mu dama da iko Muka zo wannan gidan TV mai albarka mai alheri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa ya koma ga Allah, da sauran maluma da iyaye da suka yi tarbiyya duka, Allah ya ji kansu. Malam da yake jagorantar mu, kalifan shi na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya jagorance shi, ya ɗora shi akan daidai, ya tabbatar da shi da mataimakan shi duka ala siraɗillahil mustaqim, kuma ya ba mu ikon yin da'a ta gaskiya kuma ta doge har zuwa gidan aljanna. To alhamdulillahi, kamar yadda wato Stars Abbas ya yi bayani akan abin da ya shafi tarbiyya, kuma suwaye tarbiyya ta rataya a kansu, aka taɓa iyaye. Kamar yadda bayani ya gudana, lallai tarbiyya iyaye su ne da tarbiyya, su ne na farko da za su ba da tarbiyya. Kuma ya gaya mana gurare mabambanta don ƙarfafawa akan abin da ya shafi tarbiyya, musamman tun daga neman aure. Wani gida za ka nemi aure? Don me? Don in ka samu gida na gari, saboda jijiya tana naso, sai zamanto an gudanar da al'amura, wacce aka aura ta zamanto dama daga gida ne na addini, kuma an mata tubali ko fandishan mai kyau na abin da ya shafi tarbiyya. Saboda haka wacce ta samu wannan, kai ma da ka je neman aure zai zamanto ka bi wannan layin. Kaga kenan tun daga lokacin da aka nemi aure kuma aka nemi mai addini, to kaga an jefa an cafe. Zai zamanto duk abin da zai biyo baya na 'ya'ya da za a samu a ƙarƙashin tarbiyya za su tashi a layin addini. Na biyu ga ilimi, don me? Don sun same shi sun kwankwada a wajen mahaifiyarsu ta hanyar shayarwa, uban kuma na da tarbiyya. Saboda haka kaga wayannan bayanai duka da aka yi, in ka duba nasin Alkur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da ya shafi tarbiyya sai ya gaya mana a can cikin Suratul Taharrim, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Kaga abin da ya shafi tarbiyya, da suwa aka fara? An fara da iyaye ne waɗanda za su ba da tarbiyyan nan. Saboda haka sai su suna da tarbiyyan kafin me? Kafin wanda, don me? Kama ya kunul murabbi ya kunul murabba. Kamar yadda mai reno yake, to haka wanda ake reno yake kasancewa. Saboda haka kaga tarbiyya aba ce wacce musulunci ne ya ɗora. Lokacin da yaro ka koya mishi Alƙur'ani, a koya mishi littattafan addini, ya ga yadda kake alwala, ya ga yadda mahaifiyar shi take yi, ya ga yadda mahaifin shi yake jan suke tafiya masallaci ko gurin wa'azi da ayyukan alheri, to bi'a ce wacce daga nan ma tarbiyya yaro zai ɗauka. Amma ana samun akasin wannan, sai kaga yaro ya tashi, in ƙarya ne uban an yi sallama, ka je ka kira baba, yaro ya koma ya ce a'a, ka je ka ce bana nan. Shi kuma yaro daga nan ya fara gano, yana ga wannan abu ne mai kyau. Kaga daga nan an karya shi, an rusa shi. Kuma har yanzu a layin tarbiyya, da lokacin da yaro ya fara farkon tarbiyya, duk wayannan shine a nuna mishi girman Ubangiji. In aka nuna mishi girman Ubangiji, to daga nan kuma ya samu wani wato sinadari na yadda zai tashi. Na farko, kamar yadda Malam ya faɗa, tsoron Allah. Na biyu, zai zamanto mutumin kirki. Na uku, zai zamanto mai karanta littafin Allah. Na huɗu, zai zamanto mai karanta hadisan manzon Allah. Na biyar, zai zamanto wanda duk inda aka tura shi na makaranta addini da na zamani zai je ya gabatar, kuma ba zai buya a wani guri bai je ba. Kaga wannan duk hanya ce ta abin da ya shafi farko an gina shi akan tsoron Allah. To in iyayen ba sa tsoron Allah, ta ina yaron zai samu wannan? Ba zai samu ba. Shi yasa Lukmanul Hikma, cikin abin da ya yi nasiha ko kuma ya yi wa'azi, shi ma nasin Alkur'ani ya gaya mana: "Wa izkala Lukmanu libnihi wa huwa ya'izuhu", ya ce: "Ya bunayya la tushrik billah." Kaga kenan tarbiyya ta farko shine tukunna a nuna wa yaro Allah shi kaɗai yake cikin zatinsa, shi kaɗai yake cikin al'amuransa, bai haɗa aiki da kowa ba. La tushrik billah.
Kar ka yi shirka, kar ka haɗa Allah da kowa wajen bauta, shi kaɗai ne. To kaga in aka samu wa'annan abubuwa, to 'ya'ya za su tashi da tarbiyya. An nuna musu muhimmanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda aka nuna mana a layin tarbiyya. An ce addibu auladakum ala salasi qisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawatil Qur'an. Kaga ku horar da 'ya'yayanku, ku ladabtar da su abubuwa guda uku. Na farko, san Annabi Muhammad, ana kira ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga muguwar tarbiyya ta 'yan Shi'a, ai ba sa goyon bayan haka. Allah ya raba mu da su, Allah ya keɓo bayi. Na biyu, wa hubbi ahli baiti, son iyalan gidan manzon Allah yana daga cikin tarbiyyar da za a nuna wa yara tun suna ƙanana. Domin me? Na san akwai shekarar da 'yan Shi'an nan haka a wata jiha suka yi irin wannan rashin hankalin, har suka nemi karya suka rubuta mata suna na cikin iyalan gidan manzon Allah. Allah ya la'ance su. To kaga wannan, ai kaga rashin tarbiyya ce. Saboda haka wanda yake da tarbiyya zai samu wa'annan abubuwa, wa qira'atul Qur'an ko wa tilawatul Qur'an, da abin da ya shafi karatun Alqur'ani. Saboda haka lallai tarbiyyar nan, kamar yadda aka faɗa, iyaye sai sun yi. Wa'anda tarbiyyar nan ta hau kansu suna nan tun daga farko na iyaye. Akwai jami'ai. Don me? Alhamdulillahi, kamar a wannan ƙasa akwai jami'ai da aka tanade su don abin da ya shafi wato lura da tarbiyya, musamman illar shaye-shaye.
Kafin mu zo wurin shaye-shaye, zan je wurin wato Barista Muhammad Murtala kafin dawo kanka shugaba. Ina fata Allah ya saka da alheri. Barista, ga bayanan da shi malam yayi da kuma shugaban kwamitin wa'azin matasa. To me kake da ƙari da shi dangane da wannan al'amari da muka ga akan tarbiyya ɗin nan, gwamnati takan buɗe wani wuri da ake ce na kangararrun yara da sauransu, kuma kukan samu matsaloli haka a wurare na shari'a in an samu irin wannan abubuwa na kangarewa yara? Yaya kake kallon wannan abu, me yake kawo shi? Allah ya taimaki barista.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun yi wa Allah maɗaukin sarki godiya da ya ƙaddari muka zo wannan gida mai albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan gida albarka. Malumanmu sun yi bayani kamar yadda shi Malam Abbas ya yi bayani da kuma shugabanmu na kwamitin wa'azin matasa. Duka sun yi bayani cikakke akan tarbiyya. To idan muka kalli bayanin da suka yi, sun ɗauko tarbiyyan tun daga ƙasa, tun daga kan shi ɗan adam da ake ƙoƙarin yi mashi tarbiyya har zuwa iyaye, irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen tarbiyyan. So gaba ɗaya da su waɗanda ake so a ma tarbiyyan da kuma iyaye masu yin tarbiyya, to dukkansu suna ƙarƙashin ƙasa ce, ita wannan daular, ita gwamnatin, duka suna ƙarƙashin gwamnati ne. Don haka kamar yadda na ji malamai suna karantar da mu cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya ga wani abu mara kyau, to zai yi ƙoƙari ya yi amfani da hannun shi ya gyara wannan abun. To kenan wannan gaban tarbiyyan ta gwamnati ce, kusan da ita aka fara. Shi yasa gwamnati ta tanaji ɓangarori daban na jami'an tsaro. Aka samu wasu 'yan sanda ne, wasu civil defense ne, wasu kuma ma'aikatan gidan ajiya, waɗansu ma'aikata ne masu kula da shaye-shaye, domin gwamnati za ta yi amfani da hannunta ya canja wannan abin da hannu. To gwamnati ce ta farko. Kuma kaga a hadisin ma da ita aka fara don a nuna mahimmancin gwamnati. Don haka wajen tarbiyya musamman, shi yasa gwamnati ta yi dokoki. Daga cikin dokokin nan ta yi haifar da makarantu, don saboda da ilimi da tarbiyya Hassan da Usaini ne. Aka samar da makarantu. Duk wata makaranta da ka sani, jami'a ko ta gaba da sakandare, akwai wata doka da aka yi wadda ta ƙago wannan makarantar don saboda a samu tarbiyyar 'yan ƙasa ta hanyar ba su ilimi. Haka nan makarantun sakandare akwai dokan da ta ƙago da na gwamnati Da waɗanda yake na masu zaman kansu, duka akwai dokan da gwamnati ta tanada, ta ƙago da tsarin yadda za a ajiye yaran a karantar da su don a ba su ilimi, don ya shafi tarbiyyarsu. Haka ma makarantun firamare a gwamnatin da tafi kusa da jama'a, ita ce local government. Su ma akwai tsare-tsare da suka yi ya ƙananan hukumomi, yadda za a karɓi yara masu jajayen sawu a sanya su a makaranta, da yadda za a yi tarbiyyar hankalinsu, a ba su ilimi, saboda aiki ne na gwamnati. Kuma duk gwamnatin da bata kasa ba, to dole ta samu wannan. Sa'an nan kuma idan tarbiyyar ta lalace, misali, Allah ya kiyaye, aka ce to ga wani yana sace-sace, to an tanaji dokoki ga wanda ya yi wannan, ya taɓa abun wani. Ƙila iyayen shi sun gaya mishi bai ji ba, ƙila anguwansu mai anguwa ya yi ƙoƙari a kan shi bai ji ba, ƙila 'yan anguwan sun yi ƙoƙari bai ji ba, to sai gwamnati sai ta kama shi, sai ta je ta gurfanar da shi, sai a gabatar da shi a gaban kuliya, kuma a ƙarshe a kai shi gurin ajiya. Za mu yi la'akari da a ƙasan nan abin da muke da shi shine gurin aje masu laifi shine prison, Nigerian prison. Sai gwamnati sai ta yi doka, sai ta mai da shi correctional center, ma'ana gidan gyara hali.
Ba gidan prisoner.
Ba wai gidan fursuna kamar da muka kalla ba. An mai da shi ya koma gidan gyara halinka. Ma'ana duka ana so ne a kalli tarbiyya. Shin a wannan gidan me ya kamata a je a musu? Kai ma daga jin kalmar prison gaban ka zai faɗi.
Haka ne, haka ne.
Amma idan aka ce gidan gyaran hali, to an tura maka wani saƙo a cikin zuciyarka cewa akwai wani abin da gwamnati ta tanada don saboda a gyara halin shi, an tsare shi daga al'umma, za a iya ba shi ilimi. Alhamdulillah, shugaba na matasa da ya bayani yanzu ya yi nasara wajen kai ziyara wa wannan gidajen, kuma suna zuwa su ba su ilimi da sauransu. Kaga duka wannan ya shafi ɓangaren tarbiyyarsu. Da haka gwamnati ta tanaji abubuwa wanda ya shafi abubuwa guda uku. Na farko, kada wani ya taɓa mutuncin wani. Kuma gwamnati ta tanaji wannan. Mai tarbiyya baya taɓa mutuncin wani. Na haka sai gwamnati ta yi dokoki kamar su defamation of character, wanda yake ƙunshe a cikin kundin laifuffuka na ƙasa, penal code. In ka taɓa dukiyar wani, in ka taɓa mutuncin wani, akwai doka da aka tanada don wannan. Idan ka taɓa dukiyar wani, to baka da tarbiyya. To gwamnati ta tanaji, ta yiwu ka gagara ne. Da haka yanzu gwamnati ita ce uba kuma ita ce uwa. Ko da mai tarbiyyan ne aka samu gurɓacewan tarbiyyan ta hannun shi, to ita gwamnati tana da ƙarfin ta kama shi. Ba za a taɓa dukiyar wani ba, ba kuma za a taɓa jinin wani ba. Wayannan abubuwa guda uku duka sun shafi tarbiyya. Wanda ya guje su shine mai tarbiyya. Wanda ya taɓa ɗaya daga ciki, kaga bai da tarbiyya. Da haka gwamnati ta tanaji wa'annan kenan. Ashe in muka duba a mahanga mai faɗi, ashe duka masu tarbiyyan ma suna ƙarƙashin gwamnati. To ita gwamnati ita ce uwa uba wajen tabbatar da tarbiyyar 'yan ƙasanta, in dai gwamnatin ta gari ce.
Ya saka da alkhairi, barista. Akarmakallahu, zan sake dawowa wurinka. Shi barista ya taɓo wani hadisi, ko malam zai iya tuno hadisin kuma dan amana wannan da shi na ce idan mutum ya yi abu, wato wanda ya ga wani abu mara ki, sai ya ce akwai hanyoyin da ake bi, sai ya ce amma na farko sai ya magana ya ce ka wato ba da gudunmawa don tare wannan abin da hannu, ya ce hukuma ce. Ya ce hadisi ne, kuma malam zai iya tuno hadisin a mana ƙarin bayani.
To alhamdulillah, wannan hadisi hadisi ne shahararre wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Wannan shine hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga abin ki daga cikin ku ko al'umma, to ya hana shi da hannun shi.
Shine hukuma.
To kamar yadda barista ya faɗa, gaskiya ne, hukuma ba wanda ya kai ta ƙarfi. Kowane ne a ƙasa bai kai hukuma ƙarfi, kuma hukuma ta fi ƙarfin shi. Wanda ya fi ƙarfin hukuma shine Allah.
La ilaha illallah.
Amma duk wani wanda yake jin kanshi, ko mai kuɗi ne, ko mai ilimi ne, ko mai sarauta ne, wallahi bai kai hukuma ba. In ka ga kawai an bashi, an bashi ne, ba wai dan ya fi ƙarfin hukuma ba.
Saboda haka hukuma, wannan hadisi shine farko hadisin zai fassaru a kanta, don ta fi kowa ƙarfi a ƙasa. To bayan hukuma kuma, akwai wanda hadisin zai fassaru a kansu da yawa, kamar mai gida a gidansa. Za ka iya hana abu a gidanka da ƙarfinka, saboda gidan nan kai ne shugaba ai. Saboda haka gwamnati ita ce farko. Mai gida a gidansa shi ma falyughayyirhu biyadihi zai iya. Shugaba a cikin wata al'ummarsa shi ma zai iya hana. Malami a makarantarsa, a wajen ɗalibansa, shi ma falyughayyirhu biyadihi duk zai iya. Ƙwarai kuwa. Saboda haka hadisin yana da faffaɗar ma'ana, amma dai ƙarfi na farko hukuma ce, gaskiya ne. Akwai wanda za a ba shi shugabanci ma na kasuwa, shi ma zai iya hanawa, falyughayyirhu biyadihi, shugaba ne. In wani ya musu laifi zai je ya sa ma a kulle shi, dan shugaba ne a kasuwarsu, shugaba ne a anguwarsu, shugaba ne a wajen da suke tuƙin mota, shine shugaba. Dan nan falyughayyirhu biyadihi, gaskiya ne. Sannan na biyu kuma, fa in lam yastati fa bilisanihi, in ba zai iya ba da harshe sa, kaga wannan kuma malamai masu wa'azi, masu karantarwa. Warai kuwa, domin su ne ai bilisanihi, domin malamai ai su ne masu faɗa aji, su ne masu karantarwa. In sun hango wani abu na halaka sai su zo su yi wa'azi, su nuna wa mutane, su ce ba kyau. In kuma abu mai kyau ne sai su zo su yi bayani, su karantar da mutane. To malamai su ne farko, sannan kuma sai ɗaiɗaikun jama'a. Akwai wanda ba malamin ba ne, amma kuma mutum ne mai gane abubuwa, mai basira, shi ma akwai gunda zai je ya yi magana kuma a gyara don ya faɗa sosai kuwa. So da haka shi ma wannan ya da fafaɗar ma'ana, wanda za su iya hakan suna da yawa, amma kowa fa akwai gunda zai iya. Wani gunda wani ya je ya faɗa, wani bai isa ya faɗa ba. Yanzu kamar a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya koyi maganar da zai faɗa, ƙananan almajirai ba su faɗa ba. In ka faɗa sai ka sha wahala. Sau da kowa da matsayinsa. Akwai kuma wanda ma bi lisanihim ba zai iya ba, shi ba zai iya da hannun shi ba, ba zai iya faɗa ba, to sai dai ya ƙi a zuciya. An yi abu mara kyau sai ya ji bai ji daɗin abin ba, ba kyau. To amma wannan raunin imani ne, tunda ba za ka iya hanawa da hannunka ba, ba za ka iya faɗa ba. To akwai imani amma da rauni. To in kuma aka kasa haka ba, mutum ya zama kwandem kenan. An yi saban Allah ma ran shi bai ɓaci ba, to yana da matsala. Allah ka kare mu.
Allah ya kare. Masu kallo da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, cikin yardar Allah za mu dawo ba da daɗewa ba, a saurara mana.
Ka san gayya
Abdulrahman da sauransu ko sun
Masu kallo da sauraron mu, yau ma gashi mun sake dawowa a wannan tasha tamu ta Al-Irshad TV mai albarka, a kuma wannan fili namu na mu tattauna alkhairi.
Abin da ya shafi tsaron dukiya, to da wannan ne kaga Allah Maɗaukin Sarki sukutum ya yi bayani a cikin Alkur'ani dangane da hukuncin waɗanda suke tsare hanyoyi.
Duk duniya ba wanda Allah yi ma wannan tagomashi da wannan kyauta sai musulmi.
Ya roƙi Allah kada ya bashi matar da za ta tsufar da shi kafin lokacin tsufarsa. Ka san wata matar da ka zauna da ita gwanda ka koma police station da zama.
Fyaɗe dai zina ce, sai dai amma tana da bambanci da zina wajen yadda aka yi ta.
Mu tattauna shiri ne na musamman da yake zakulo mana zakakuran malamanmu na sunna domin karantar da mu da wa'azantar da mu abin da yake kanmu na wajibi. Mu tattauna shiri ne da zai dinga zuwa muku ranar Litinin daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare insha Allah. A maimaita Asabar ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma da yardar Allah.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu a wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, muna fata dai ana tare da mu, kuma barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda zan wuce kai tsaye wurin shi shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa kuma basarake dan malikin Kwami, Alhaji Muhammad Murtala. Ranka ya daɗe, kana cikin bayani da sauransu, kuma mun wuce har muka je wurin barista, muka dawo wurin malam, inda suke magana dai akan tarbiyya inda take, har suka faɗi gaɓoɓi wanda malam ya taɓo malamai da sauransu da inda ake yin tarbiyya da iyaye. Sannan kuma barista ya taɓo hukuma inda ya zamanto gudunmawar da za ta bayar da inda take da ƙarfi akan tarbiyya. Malam ya ƙara mana bayani. To bayan iyaye kuma, akramakumullahu, su waye suke da haƙƙin yi wa 'yan adam tarbiyya?
To alhamdulillahi, Kamar yadda duka wayannan bayanai suka gudana akan abin da ya shafi tarbiyya tun daga cikin gida ko tun daga neman aure zuwa uwa da uba, lallai makota, domin kullum a tarbiyya ta musulunci da yadda zamantakewa yake, tarbiyyar nan kar ta tsaya iya 'ya'yanka, 'ya'yan makota, kuma ya zamanto amanar 'ya'yanka duka kuna yin shi a junanku ku makota. Don wani abin ta yiwu baka nan, in ya faru na rashin tarbiyyan ya sha faruwa. To kaga me ya kamata a yi? Sai zama makoci yana da haƙƙi da zai iya wa 'ya'yayen makotan shi faɗa. Makoci in yanzu ba gashi ba, Allah ya saka da alkhairi, wannan tasha ta Al-Irshad, sai kai ka sa ta a gidanka, sai ya zamanto iya 'ya'yanka, to za su iya fita su je makota. Kaga kenan abin da ake nema dukanku ku zamanto yadda tarbiyyar musulunci ta taso tun farko, kowa yana iya ba da gudunmawa ga makotan shi baki ɗaya. Saboda me? Saboda yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. A'a, kaga ta yi shiga, yarinyar makocinka ta yi shiga wacce bata dace ba, yana da dama baka nan ya yi faɗa. In ɗan ne ya yi wani aski wanda ya zamanto ya kubuce ma shari'a, ya zamanto ba aski ne wanda addini ya yarda da shi, ko shiga na kaya wanda addini bai yarda da shi ba, duka za ka iya mishi faɗa. Makoci zai yi faɗa. To amma daga cikin matsalolin da aka faɗa, alhamdulillah, duk da yanzu malamai ga abubuwan ba su tsaya ba, suna ta karantarwa na tarbiyyar nan. Da in mutum ya yi wa ɗan makoci faɗa, yana dawowa to matar shi ce za ta fara faɗa, ai wane ya tsani 'ya'yanka. To daga nan an kulla gaba tsakanin makoci da makoci, kaga tarbiyya sai ta rushe. Nan gaba in aka sha da kyar, sai kaga in ya ga ɗan yayi wani abun da bai dace ba, ɗan makocin shi sai ya shiru. To kuma in aka faɗa wannan layin, kaga kuwa ai bara ta mana kyau ba. Saboda haka abin da ake nema sai duka da makoci da makoci da iyalanmu duka mata ya zamanto an haɗa kai. Wanda ya yi abu mai kyau a yaba mishi. Shi yasa Allah ya saka wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da alkhairi. Za ka ga lokutan da za a iya fita biki na sallah, wasu su tafi bakin ruwa, wasu su tafi gidan kallo, wasu su tafi wasu gidan rawa, wasu su tafi wasu abubuwa da yawan da ya saba wa tarbiyyar musulunci. Sai ka ga an shirya musabaka.
Haka ne, ta gasar karatu.
Yauwa, gasan karatun Alkur'ani tun daga mataki na unguwa har a yi sama. To wannan dan nuna tarbiyyar ne, don me? Dan duk yaran su zamanto an killace su. An sha faruwa ka ga wani ya tafi wanka, a samu daga ƙarshe gawa. Kaga ai abin ya ɓaci. Wasu kuma sun tafi wasu gurare irin wannan, wai an je kallo, daga ƙarshe a yi sare-sare, wani ma a kashe shi. Haka duk wannan an kauce ma ƙa'ida da shari'a. Saboda haka ina kira ga iyaye da makota ga baki ɗaya su ba da haɗin kai wajen karatun Alkur'ani nan da ake shirya wa yara gasa. Don me? Don wancan hadisin da aka karanta. Da fata Allah ya taimake mu.
Barista, ga abin da shi shugaban kwamitin wa'azin matasa ya faɗa.
To, alhamdulillah, kamar yadda shugabanmu, shugaban matasa ya faɗa, aikin tarbiyya ba na mutum ɗaya ba ne, aiki ne wanda yake dole ya shafi makwabta. Kuma mu tsarin rayuwarmu, wanda ko da Turawa suka zo ƙasan muka koma tarihi, kunne ya girma kaka, da suka kalli tsarin zaman mu a arewa da tsarin addininmu, sai suka ce centralized government, wato tsari wanda yake na jagoranci wanda yake ya tsaru. Muna da matakai. Yanzu in ka dubi masarauta, to za ka samu a tsarinmu da muke da shi, kowace irin mutane suna da wakilinsa a wajen, hatta matasa, hatta dillalai, za a ce akwai sarkin dillalai, sarkin kasuwa, sarkin, kaga tsari ne mai kyau.
Masarauta, na'am.
To wannan abin da Turawa suka same mu a kai, an yi ƙoƙarin gina ƙasar a kai. Shi yasa aka tsara gwamnatin ta zanto akwai federal government mataki yau, akwai kuma state, akwai kuma local government. To local government ɗin nan, ƙaramar hukuma, ita ce tafi kusa da al'umma. To tunda ita ce tafi kusa da al'umma, a wannan tsarin tana da masaniya akan waɗanda ake kira su masu unguwanni.
Tana da masaniya a kansu, suna da ƙarfi wanda yake sun kai mutanen da kaman shugaba ya bayani a kai, makwabta suka ga abin da bai dace ba, ƙoƙarin yin tarbiyya, za su haɗa kansu, za su kai maganan na wajen mai anguwa. Za ka gani a tsarin hatta DPO yanzu a tsarin mulki za ka samu idan mai anguwa ya zo ya ce ba ni rigima kaza zan warware, yana bashi. Wani wa baya shiga kai tsaye, sai ya kira mai anguwa ya ce anguwanka ga matsala kaza, ga matsala kaza, ina so ku warware. Kaga zai dawo kuma mai anguwa zai kira su dai wayannan makwabtan wanda yawwa. Da haka gwamnati ta fahimci, tsarin mulkin ya fahimci wannan gudunmawan makwabta akan tarbiyyar, domin an san ba zai yi wa mutum ɗaya ba. Yawwa, da haka sai an samu wannan tsari wanda yake yawa mai kyau.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Akarmakallahu, bari mu je tambaya ta gaba.
Na'am.
To menene haƙƙin gwamnati ko su iyaye idan 'ya'yayensu ko kuma talakawan gwamnati suka lalace wajen ganin cewa an gyara wannan tarbiyya ko an ɗora ta?
Na'am. To alhamdulillahi, idan tarbiyya ta lalace, to duk abin da iyaye za su yi su ga sun gyara tarbiyyar nan, to wajibinsu ne su yi. Na farko, su fara jan hankali ga 'ya'yansu, abu kaza da kuke babu kyau, Allah baya son irin wannan abu. A fara ta hanyar nasiha, ta hanyar lallami. Wannan abun da kuke ba shi da kyau, Allah baya son wannan abun. To idan wannan mataki an ci nasara, alhamdulillah. In ba a ci nasara ba kuma, akwai mataki da za a iya ɗauka na gaba wanda ya fi wannan tsanani. Wani abun ma idan ɗan shi ya zo yana mai magana, sai dinga daddake masa, ce abin da yasa nake daddake maka saboda kai baka jin magana, na hana ka abu kaza ba kyau, ka daina abokantaka da abokanan banza, ka ƙi dainawa. Saboda ka ni ba na son ganin ka ma, ba na son ganin ka tunda kai ba za ka ji magana ba. Amma ka ga wane, tunda shi yana jin magana, ai shi addu'a nake masa ba, kuma zan masa wata kyauta ta musamman ma, duk dai da fatan Allah ya sa a gyara wannan tarbiyya. In an ci nasara, alhamdulillah. To akwai wajen ma fa da za ka ɗan nuna a ɗan masa bulala, a ɗan ladabtar da shi ƙwarai kuwa, amma bulalar da ba za ta faffasa mai jiki ba, ladabi dai. Yawa, musulunci ya tsara abubuwa iri iri iri. Akwai lokacin da za ka ɗan taɓa lafiyarsa, ka nuna lallai lallai fa in baka daina abin nan ba to zan maka duka. In ko ya ƙara, ayan Nabi sallama ya yi wani hadisi ya ce ku rataye bulala a gida saboda yaran gida su gani suna jin tsoro, dan mutum ya san in yayi fa za a ladabtar da shi. Yawa, saboda haka akwai mataki da za a zo mataki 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 mataki. To wayannan matakan ita ma gwamnati tana da irin wannan abubuwa. Akwai kuma matakin da mutum zai kai ya kangare. In ya kangare ya ƙi jin magana kwata-kwata ma, to sai a miƙa shi ga hukuma. Kamar yadda barista ya faɗa, ita hukuma tana da gidan gyaran hali. Duk ta ƙararancin mutum akwai gunda za a kai shi a gyara mai halin, sai ka kuma ya dawo daidai insha Allah. Saboda haka akwai matakai matakai matakai, amma gwamnati tana da matakan da za ta ɗauka wajen tarbiyya sosai, domin ita ce mai bindiga, ita ce mai 'yan sanda, ita ce mai sojoji. Duk rashin jin maganar mutum, idan aka kai shi hukuma to an gama da shi, duk ƙarfin shi ba shi da ƙarfi. Saboda haka gwamnati tana da ƙarfi a wajen tarbiyya, iyaye na da ƙarfi wajen yadda za a tarbiyyanta da al'ummar gari ma, al'ummar anguwa duk suna da irin wannan ƙarfin. Idan akwai haɗin kai, za su haɗa kansu a yi wani kwamiti, to wane fa ya dame mu anguwan nan, mu ɗau mataki. In fa al'umma tana da haɗin kai. Amma in ba haɗin kai, sai kowa ba ruwan shi. To sai ka ga yara sun zo su fa ƙarfin mutane, su zo suna sare-sare, daga sun taso sai kowa ya gudu. In ka je kai za ka shiga, sai a gudu a baka. To sau da aka yi wannan haƙƙi yana kan gwamnati, yana kan mu duka, amma na ƙarshe in ya fi ƙarfin kowa, to gwamnati ta san yadda za ta yi da kangararre. Allah ka kare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sarauta kuma shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, ɗazu kana magana akan masu shaye-shaye. An ce kukan tafi wa'azi wurare da dama, har ma da wurin 'yan shaye-shaye.
Gaskiya ne.
Domin gyara. To ya kuke yi irin wannan abubuwa? Gashi ana ce an zuwa na tsara sai su kowa sai ya gudu, ko an ce kuna zuwa wurin. To ya kuke yi, ranka ya daɗe?
To alhamdulillah, gaskiya Allah da ya saka wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da alkhairi, domin cikin Ayyukan da ya bayar na kwamitin wa'azin matasa, to akwai ziyartar wa'annan guraren. Kuma kamar yadda aka faɗa, da wa'anda suke gurin na gwamnati da wa'anda kawai suna shaye-shaye wani guri ne haka, duk yana faruwa. Kuma zan iya buga misali guda ɗaya da kwata-kwata bai kai wata guda ba. An yi wato wasu mutane sun haɗa unguwa, sai suka ce akwai wani gida ba a rufe shi ba, kango ne. To yara sun zamanto suna shaye-shaye a ciki sosai, suna kiwon karnuka, ka je ka ga gashi. Sai na ce to ba damuwa, muka haɗa wasu mutane, na ce to mu je mu duba. Kuma da muka je muka tabbatar da hakan. Kuma iko Allah, lokacin da muka shiga sai muka same su a ciki, wasu na ƙoƙarin gudu. Sai na ce da Allah ku tsaya, sallu ala nabiyil karim. Sai duk suka durƙusa. Ta durƙusawa, na ce to waye shugabanku?
A wurin yan shaye-shayen?
Wallahi, na ce waye shugabanku? Sai suka ce ai ba shugaba. Na ce to yanzu za mu naɗa shugaba, kuma za a gabatar da kira'a, akwai wanda za su mana nasiha a cikinku. Kuma a hakan muka yi a cikin ruwan sanyi, domin kamar yadda Malam Abbas ya faɗa ne, yara akwai wata wato matakin da in suka kai sai ka jawo su su zama abokananka ko da 'ya'yanka ne, domin za ka gyara tarbiyyarsu a wannan. Kamar yadda ya faɗa, za ka iya mu'amala da su, ana wasa, ana menene haka, don ya zamanto kai akwai inda kake so ka dira, kuma Allah zai baka nasara. Saboda haka wa'annan gurin daga ƙarshe sai na ce to kuna shaye-shaye ne? A ba ma yi ya malam. Haka bai dama yaran sai ka ji suna ya malam, ya malam. To gaskiya daga ƙarshe na ce to shaye-shayen nan ba yi da kyau. Cikin ku akwai wanda ya iya karatun Alkur'ani ne? Ce eh. Na ce to kai ne shugaba, kuma karanta mana Qur'ani.
A cikin 'yan shaye-shaye?
A cikinsu. Wanda haka a ƙarshe dai abin da nake so in gaya maka, dukansu gaba ɗaya suka gamsu suka tuba. Yanzu haka makarantar dare muka ɗan buɗe musu iya Asabar da Lahadi, kuma muna da ɗalibai yanzu sun kai kusan mutum 20 da wani abu. To kaga wannan ta wannan gefen kenan. Kuma abu na biyu, gaskiya iyaye sai sun koya wa 'ya'yaye abin da ya shafi kunya. In yaran nan ba su da kunya, uba na tafiya na cin gyada, uba na tafiya na shan rake, uba na tafiya zai samu ko ina ya yi fitsari. To shi yaro fa kullum abin da ya karanta ko ya ga an yi fa kamar zane ne a jikin dutse, shi zai ga daidai ne kuma ba zai ɓace ba. To saboda haka muna roƙon wayannan abubuwa ne wanda iyaye sai sun yi da gaske, shugabanni na ƙasa sai sun yi, maƙota sai sun yi, jami'an tsaro sai sun yi, wanda kusan shekarar nan muhadarar da aka yi ta ƙarshe, kai ka sani, malam ya ba wa hukuma NDLEA masu lura da illar shaye-shaye su zo su yi maudu'i akan matasa akan illar shaye-shaye. Kuma kai ma kana wajen wanda Allah ya ba da nasara, kuma da yawa sun tuba, kuma su ma sun ji daɗi, sun ce suna so su haɗa kai da mu don shiga wa'annan guraren, don suna shiga da sifiku, don za a jawo hankalin al'umma da matasan kuma su gane tarbiyyar su dawo kan layi. Allah ya taimake.
Allah ya saka da alheri. Barista, ga bayanai da su malam suka yi akan abubuwa da ya shafi tarbiyya da kuma inda har makota da sauran za su yi su, har ma in yaro ya yi wani abu sai a ɗan tsala masa bayan ladabi. To yanzu ana samun wani abu sai a ce an tafi wurin masu wai human right ko wani abu ne da ake mutane ba su fahimci wannan abun ba. Wanne ƙarin bayani za mu samu, kuma yaya kuke kallon wannan abun idan ya zama to haka ɗin a matsayin ku na masu sanin dokokin ƙasa?
To alhamdulillah, dokokin ƙasar nan gaba ɗaya suna ƙarƙashin kundin tsarin mulki ne wanda ake kira na constitution na ƙasa, wanda duk wata doka a ƙa'idan constitution in ta yi karo da constitution ɗin, to wannan dokan ta zama ba za ta yi amfani ba. Haka ƙa'idar take. To wannan constitution ɗin ya tanaji haƙƙin ɗan adam wanda ake cewa human right. To a cikin human right ɗin nan, a cikin wannan tsari na haƙƙin ɗan adam, akwai inda dokar ta tabbatar da cewa ba a taɓa haƙƙin ɗan adam sai dai a wasu gurare. Daga ciki sai aka ce akwai fagen tarbiyya. An yarda, wato ya zama to kamar exception ne. Ainihin dokar gaba ɗaya shine ba za ka taɓa ɗan adam ba, ka taɓa jikin shi ko mutuncin shi ko wani abu, amma banda in ya shafi tarbiyya, wajen tarbiyyantar da shi. Kaga dokan ta kasan ita kanta ta yarda da wannan. Da haka kenan kaga idan har malami zai taɓa yaro A matakin tarbiyya, kaga doka ta ƙasa ta yadda. Su mutane masu human right an yi su ne don su kula da 'yancin ɗan adam kar a taka. Duk wata doka da ka sani tana da exception. Duk wata doka da za a ce an yi doka akan kaza, to akwai wani abu da za a ce amma banda kaza, banda kaza. To dokan haka yake, kar a taɓa haƙƙin ɗan adam. Amma fa in ya shafi tarbiyya misali, za a iya taɓa, haka dokan ta ce. Ko kuma ya yi wani laifi wanda yake za a tirsasa shi a kai shi kotu, za a taɓa haƙƙinsa. To kaga tarbiyyar ita ce gaban da muke kai. Hanya da take nan iyaye za su taɓa yaro, malaman makaranta za su taɓa, amma da manufa na tarbiyya. Bayan haka idan muka duba kuma kundin laifuffuka na ƙasan, duk da jami'an tsaro da gwamnati take da shi, amma sai ta ce ta yarda ana iya yin arrest private mutum, ba soja ba, ba ɗan sanda ba, yana iya yin arrest.
Ba soja ba, ba ɗan sanda, zai kama.
Doka ta yarda. To kaga mutanen anguwa kenan, mataki kamar da kai ka sa a cikin tambayanka, wasu matakai ake bi, kaga ashe kenan an yarda kenan ba 'yan sanda ba kuma ba a kama mutumin da ake ganin yayi laifi a miƙa shi zuwa ga Zuwa ga hukuma.
hukuma.
Ashe kaga sun ba da gudunmawa. Farkon abin da suka fara gani shine suna cikin al'ummansu kuma sun ga abin da bai dace ba, sun biyo matakan kwaɓa bai yi ba, to sai su kama mutum sai su kai shi. Kai dai kada ka ɗauki doka a hannunka, amma za ka iya kamawa ka kai inda za ka. Yanzu kana kai wa 'yan sanda, idan matsala ce na matsala na shaye-shaye kamar da shugaba na matasa ya faɗa, in sun kalli mutum, Allah ya ba su ilimi, sukan gane, sai su miƙa wa NDLEA. NDLEA ɗin na a matakin tarbiyya ba haka kawai suke zantarwa ba, akwai waɗanda suke ajiye su suna ƙoƙarin rage ƙarfin shaye-shayen, domin wani shaye-shayen ya riga ya zama masa jiki, wanda kana raba shi da shi a daidai yanzu, ƙarshe sai ya yi sanadiyan rayuwan shi ko rasa wani sassa daga cikin jikin shi. Sai aka masa training. Al'amarin yana da ban sha'awa in ka zauna da su da kyau. Na farko dai suna ganin mai shaye-shaye sun sani. Yanzu da za ka ce kai mai shaye-shaye ne, in mutumin NDLEA wanda ya san abin da yake kalle ka zai ce a malam ba haka ba ne, ba ka shaye-shaye, dan ya sani. To in suka je sai su duba ƙarfin shaye-shayen. Idan ya yi ƙarfi sosai ya kai wa mutum 80%, to akwai inda suke adana shi, ta yiwu su ba shi wani abu na shaye-shayen, amma za su rage ƙarfin shaye-shayen ne. Tun yana 80, wata rana su dawo 70, an fara cin nasara, a dawo matakin 60, a dawo 20, kaga abu ya fara yin ƙasa. Da haka tun da mataki, tarbiyyar mataki mataki ne, to wannan duk gwamnati ta yi wannan tsarin a wannan gurin. Akwai kuma wanda za su ɗauke shi su miƙa shi kotu, ta yiwu an kama shi da miyagun abubuwa wanda ba za su iya barin shi a wajensu ba. To kaga gudunmawa a matakin da ake fara ɗauka kenan, ya za a yi ka magance wannan matsalar.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Aka maka babban jami'i da yake lura da harkokin gasar Alkur'ani mai girma ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Abbas, Malam Abbas Aliyu. A cikin abubuwa da suke gudana, ana samun wasu daga cikin matasa ko kuma magidanta, idan suka rasa wani abu na haƙƙinsu ko ya kuɓuce a hannun hukuma, sai su ce a ɗauki mataki mai ƙarfi ta hanyar zanga-zanga ko borewa ƙasa. To malam, me za ka ce akan wayannan abubuwa?
To, alhamdulillah rabbil alamin.
Mahangar wato addinin Musulunci ko kuma mahangar wato tsarin kundin mulkin dokokin Najeriya.
To, alhamdulillahi, shi musulmi dama duk abin da ya same shi mai daɗi da mara daɗi ya san abu ne muƙaddari. Kuma mu mutane mu ne matsalar kanmu, dukkanmu masu laifi ne. To amma kuskure ne mutum baya ganin laifinsa yana hango laifin shugabanni. Duk matsalolin da suke faruwa a Najeriya da ƙasashe ma duka, wallahi laifin mutane ne sosai kuwa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na wata musifa, abin da hannayenku suka aikata ne. Allah fa yana yafewa, yana mana yafiya so da yawa abubuwan da muka yi. Wala yu'akidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala azhariha min dabba.
Da Allah yana kama mu da laifin da muke yi, wallahi da bai ba kowa wani mai takawa kan ƙasa ba, duk Allah zai halaka mu.
La ilaha.
Saboda haka yadda abubuwa suka taso, in mutum ya rasa kuɗi ce shugaban ƙasa ne.
Eh, haka ƙwarai mana.
Jarin shi ya yi ƙasa, shugaban ƙasa ne. To kaga wannan ba daidai ba ne. Shugaban ƙasa bai isa ya azurta ka ba, shugaban ƙasa bai isa ya talauta ka ba, sai abin da Allah ya kaddara maka. To saboda haka sai wasu ce a zo a yi zanga-zanga, a zo a yi zanga-zanga. Aka ce to kundin mulki ya yarda a zo a yi zanga-zanga ta lumana. Eh, ta lumana. Har wasu malamai suka ta ƙoƙarin su halatta, su ce ya halatta, wasu kuma suka ce bai halatta ba. To duk irin wannan fatoyi na musulunci yana nan a rubuce a littafai. Akwai Sheikh Salihu Uthaymin, akwai Sheikh Salihu Fauzan, akwai Sheikh Abdul Aziz, akwai Sheikh Abdul Aziz Margayi, Allah ya ji kanshi. Manya-manya malamai duk sun tattauna akan wannan, wai shin zanga-zanga ta halatta a ce ma ita lumana ce? To Sheikh Usaimin ya ce to mu dai a musulunci ba mu san zanga-zanga ba, ba zanga-zanga a musulunci. Yau ba zanga-zanga, ba zagin shugaba, ba tsine wa shugaba a musulunci. Ya ce zanga-zanga ba aikin manzon Allah ba ne, ba aikin sahabbai ba ne, ba aikin tabi'u tabi'ina ba ne. Su abin da shari'a ta nuna mana, shugaban ka dama ba masumi ba ne, mai laifi ne, zai iya laifi, zai yi abin da ba daidai ba. To tsine mai albarka za ka yi? A zanga-zanga za ka zo ka yi? Sheikh Usaimin ya ce zanga-zanga ba musulunci ba ce. Salihu Fauzan ya ce zanga-zanga ba ce, ko an ce ta lumana ce, to so nawa aka ce ta lumana ta koma rigima? Yanzu wannan da aka yi zanga-zanga a ƙasar nan ba an ce ta lumana ba? To mutum nawa ne suka mutu?
Sai Allah ne sai.
Mutum nawa ne aka ji musu ciwo?
Sai Allah ne.
Mutum nawa ne suka rasa dukiyoyinsu? Aka fito aka ta sata, aka ji wa mutane ciwo. To mu a musulunci akwai wata ka'ida ta usul da malamai suke cewa dar'ul mafasid yuqaddamu ala jalbil masalih. Duk abin da zai kawo ɓanna, to ko da akwai wani amfani, to yanzu a tunkuɗe abin a ce kar a yi. Shi yasa malamai masu basira suka ce kar a yi zanga-zanga, saboda suna hange da hasken Allah. Ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Wanda suka fice akan kar a yi zanga-zanga a ƙasar nan ba kamar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Gaskiya ne.
Aka ta zagin shi, aka ta zagin shi. Wasu masu ce an ba su kuɗi. Wani ya dubi malamai ya ɗura musu ashar, ya ce an ba su kuɗi. To Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa da, ya ce mu manya-manyan sahabbai, Anas shi lokacin ƙaramin sahabi ne, ce manya-manyan sahabbai sun mana wasiya cewa la tasubbu umara'akum, kar ku dinga zage shugabanni, wala taghshuhum wala tubghiduhum wattaqullaha wasbiru fa innal amra qarib. Ku daina zagin shugabanni, kar ku musu wani mugun abu, kar ku dinga jin haushin su kuna zagin su, ku yi haƙuri, al'amarin kusa yake. Shugaba ba ce ka zage shi ba, kamar addu'a. Ai hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, ya kawo hadisi ce innakum satarawna ba'di atharatu, a bayana za ku ga wani mulki na babakere, abin da 'yan ƙasa suke da haƙƙi a kai sai wasu shugabanni su riƙe abin su da wasu 'yan kaɗan. Manzala ce umurun tunkiru da wasu al'amura da kuke ki ba kwa jin daɗi a mulki. To sai su sahabbai suka ce to fa ma za ta amuruna ya Rasulullah, me kake umartar mu ya manzon Allah in hakan ta same mu? Ga shugabannin mu ba sa ba mu haƙƙin mu, sun danne mana haƙƙin mu, muna cikin wahala, ya zani? Sai manzon Allah ce tas'aluna Allah, abuna, tas'aluna Allah alladhi lakum, tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku ba da haƙƙin da yake kanku, ku musu da'a. Ba ce ku musu zanga-zanga ba, ba ce ku tsine musu albarka ba, ba ce ku yi haka ba. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roƙi Allah nan da Allah nan mahaliccin ku ne, ku roƙe shi ya sa musu tausayi a zuciyarsu su ba ku haƙƙin ku. Manzo Allah bai ce su tawaye ba. Imamun Nawawi da yana sharhin wannan hadisin ya ce to wannan hadisin ya nuna mana ba a tsine wa shugabanni, ba a musu tawaye. Yanzu zanga-zangan nan an ce ta lumana ce. To ta lumana ya za ka je ka samu mutum a gidan shi ka faffasa mai gida kamar sata? So da dar'ul mafasid yuqaddamu ala jalbil masalih. Shi yasa abin da su malam suka duba kin suka ce kar ai. Yanzu da aka yin ba an zo ana nadama ba.
Sosai.
Dan an ce constitution ya yarda, to ai to za mu ji dai abin da dokoki suka faɗa na zo barista, amma dai mu a shari'a duk da wasu malamai sun ce wai in ta lumana ce, to Sheikh Salihu sun ce so nawa ta lumana ta rikide ta koma ta fitina, a zo a fasa kwalabe, a ƙona taya, a jiwa wasu ciwo, a nakasa wasu.
Zaka zanga-zanga a mahargar musulunci ƙauli rajihi bata inganta ba. Kuma ba a zagin shugabanni, haƙuri ake da su, a musu addu'a. Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal da Fudail bin Iyad suka ce da muna da wata addu'a karɓaɓɓiya guda ɗaya tak, in mun yi ta mun san Allah zai karɓa, suka ce wallahi za mu sanya ta ne akan shugaba. Mu ce Allah ka gyara shugaban, Allah ka mai taimako, Allah ka bashi nasara, saboda in ya gyaru alherin zai dawo kanku, in ko ya ɓaci masifa za ta dawo kanku. Saboda ka shugaban ƙasar bai isa ya azurta ka koyi abin nan ka ba. Yanzu da ana cewa gobe za a fara zanga-zanga, wallahi da aka je ana ta siyayya, 'yan kasuwa suka ƙara kuɗi. To yanzu wannan ma shugaban ƙasa ne? Ƙara kuɗi da 'yan kasuwa suke yi shugaban ƙasa ne? Laifinmu ne. Duk mun gyara wallahi za mu gani ma inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda ka zanga-zanga ba ta da kyau a mahangar addinin musulunci. Zagin shugabanni ba shi da kyau. Wani ya ɗora wa malamai a sha ba shi da tarbiyya. Allah ka keɓo bayan.
Allah ya saka da alkhairi. Ustaz Abbas, shugaban matasa, mai za a ƙara akan wannan
Alhamdulillah, gaskiya wannan al'amari da ya faru na abin da ya shafi zanga-zanga a mahangar musulunci, jagororin suka nuna mana wannan ba daidai ba ne kuma bai dace ba. Ba don komai ba, saboda mutanen nan mutane ne nau'i-nau'i kuma daban-daban. Wanda yake da zuciya mara kyau ba a rubuta a goshin shi ba, barawo ba a rubuta a goshin shi ba, dan fashi ba a rubuta a goshin shi ba, wanda zai je fasa shago ba a rubuta a goshin shi ba, dan sara suka ba a rubuta a goshin shi ba, dan shaye-shaye ba a rubuta a goshin shi ba, mai zagin malamai ba a rubuta a goshin shi ba, mai taurin kai wa iyayen shi ba a rubuta a goshin shi ba. To gaya mun, in aka tashi fitan waye kuma za a bar shi? Duk wanda ya ga zai fita, zai fita in yayi taurin kai, bai yadda da abin da jagororin nan suka faɗa ba. Kuma abin da ya faru kenan. Domin me? Domin ana Malam Abbas ya faɗa, ana za a rufe gari kan ko za a fara zanga-zanga, an je an yi siyayya, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu ma wa gari ya waya bayan an gama zanga-zanga, su ma haka duk an kakkara kuɗaɗe. To shi ma an je an siyo ne, an fa rufe gari. To daidai lokacin da aka rufe gari, ina aka je aka siyo kaya? To gaskiya kuma a ƙarshe mu ƙara yabawa da addu'o'i wa malaman sunna, domin wannan ƙasa tamu Allah ya mana albarka. Duk yadda ake tuna zanga-zangan, Allah ya karya ta saboda addu'o'i da wa'azozi da jajircewa da fitowa da shugaban majalisar malamai ta ƙasa, limamin banda tsoro a Sheikh Muhammad Sani Yahaya, ya ce kar a yi zanga-zanga, ba ta da kyau, ba ta da asali a musulunci. Akwai ƙasashe da suka yi ɗaya, wasu ma akan ƙarin kuɗin biredi, kuma yanzu ba gwamnatin. Yanzu in ka je Libya, an ci gaba? Sun koma baya. Da yaro in an haife shi sai ka ga hatta account an buɗe mishi tun yana ƙarami, an ruguje gwamnatin. In ka tafi Afghanistan, ita ma tana nan. Ji abin da yake faruwa a Sudan, ji abin da yake faruwa a sauran ƙasashe akan irin wayannan matsalolin. Saboda haka yadda aka gaya mana, mu ba 'ya'yan ɗinya ne kowa da dara ba. Muna sauraron malamai don dama abin da aka faɗa wa yas'alul ulama. Kuma mu abin da muka sani, kamar yadda Malam Abbas ya faɗa, mu arzikinmu a hannun Allah yake. Kuma hadisi ya inganta cewa kowane ɗan adam da ka gani an tattara halittar shi ne a cikin mahaifiyar shi, kuma an rubuta mishi arzikin shi bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Tun yana cikin mahaifiya an rubuta. Kullum aka zo sallah azahar, la'asar, magriba, isha, sai ka karanta suratul Fatiha, sai na karanta, wancan sai ya karanta. Kuma neman taimakon duka muna yi wajen Ubangiji. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama mai jin, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Saboda haka duk abin da muka rasa mu roki Allah zai ba mu. Da fatan Allah ya ɗora mu akan daidai.
Barista, lokaci ya fara ɗaga mana hannu, amma ga minti 2. Bisa ga irin wayannan abubuwa da ake faɗa cewa kamar inda malam ya faɗa, ai demokuraɗiyya ce, don haka an ba da dama a yi zanga-zanga ta lumana a tsarin dokokin ƙasa. Wani ƙarin bayani za ka mana a mahangi na dokokin ƙasa ɗin bayan mun ji na musulunci?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan magana da ake na zanga-zanga ko bore, wato Ya kasu kamar kashi biyu ne. Akwai kashi ɗaya wanda dokan ƙasar ba ta yadda da shi ba. Kamar bore. Yawwa, kamar zanga-zanga. Dokar ƙasa ba ta yadda da shi ba. Bangare ɗaya wanda ake kira peaceful protest, wato zanga-zanga na lumana. In har an kira shi da suna zanga-zanga, to kalmar lumana ta kyautata shi. Ta lumana wanda za ta haifar da zaman lafiya, to ita dokar ƙasa ta yarda da shi. Abin da ake yi shine gwamnati tana shugabantar al'umma ne. Sai gwamnati ta fitar da wani tsari wanda ya saba wa ɗaukakin al'ummarta, suna ganin bai musu ba, sai doka ta ba su dama su haɗa kansu daga mutum biyu zuwa adadin da ba a iyakance ba, su fito su nuna wa gwamnati cewa wannan tsarin da kuka fito da shi bai yi mana ba, ta hanyar a samu ko wani shugaba wanda zai faɗi saƙon da baki, ko kuma su ɗauki abin rubutu su rubuta su ce ba ma son tsari kaza, ba ma son tsari kaza. Wannan ita ce lumanar zanga-zanga ta lumana wanda dokar ta Ta yadda da shi.
yadda da shi.
Yana na ƙarƙashin sashi na 39 da na 40 na dokokin ƙasan. Ta samo asali daga nan. Amma tana da wahala. Tana da wahalan yi ƙwarai da gaske. Domin in aka ce dokan ta ce peaceful assembly, peace ɗin shine abin da duk zai haifar da zaman lafiya. To abin da yasa ya zama yana da wahala shine idan mun taru mu 100 ko mu 1000, za mu yi abin da ba za mu taɓa abubuwa ukun nan da na faɗa ba, to an zauna lafiya. Ba za mu taɓa mutuncin kowa ba. To kaga ta zama ta lumana kenan. In ko za mu taɓa mutuncin wani, to ta haramta a dokan Ta ƙasar.
ta ƙasar ma.
Har ma kundin laifuffuka kamar da na faɗa ya tanaji ya za a maka don ka taɓa haƙƙin wani. Idan ka taɓa dukiyan wani, to kaga ta zama ba ta lumana ba, ta haramta. Kuma kundin laifuffuka ya tanaji me za a yi maka. Kuma constitution ɗin ma da kanshi ya ce ka taɓa haƙƙin wani. Ai idan baka fi ni tsimma ba, to ba za ka nuna min kwarkwata ba. Ka fito ne don kiyaye haƙƙinka na ɗan adam, kuma ka taɓa haƙƙina. Kaga doka ba za ta yadda ba. Uwa uba ballantana a taɓa jini. So tana zama ta lumana ne idan har ba za a taɓa wayan abubuwa guda uku ba. Mu fito ne lafiya. Kuma ni in na ce ba zan yi ba, to ba kai saka tirsasa mun ba, saboda ban da ra'ayi. Kai ma ba a tirsasa maka ba, ballantana har ka sa ni in kulle shago na dole da sauransu. To wannan zanga-zangar ta saba wa mahanga na kundin tsarin mulkin kasan. Amma in kun fito a matsayin ku ga abin da kuke buƙata kuka nuna wa gwamnati, aka gama lafiya, to 'yan sanda da jami'an tsaro ma an ba su dama su raka ku. A tanaji ruwan sha da sauransu, amma fa saƙon da kuke so ku isar in ya isa shi kenan. To kaga irin wannan ta lumanan tana da wahala a ƙasar mu, saboda ba za ka iya control ɗin ko kamar da shugaban matasa ya faɗa, ba za ka iya control ɗin mutane ba. Kenan ya zama kenan za a yi selecting da waye da waye za a ji. Yanzu mu a studio ɗin nan, in mu hudun nan za mu tafi zanga-zangar lumana, zan ce to mu je, saboda na san ba za a taɓa haƙƙin kowa ba a ciki. To in ka ce kowa da kowa, kare da doki su zo, wa kake da tabbacin zai iya kiyaye dokan? Wani fa yana jin haushin wani ne, ka ce ya zo ya yi zanga-zanga. Wani jin yunwa yake ji, wani barawo ne, ka ce zo ya zanga-zanga. To ashe ba za ka iya control ɗinsu kada su taɓa haƙƙin mutane ba. Da haka a mahanga na dokan ƙasar, wannan ta lumanan ta halatta, amma wancan da za ta taɓa wa'ancan haƙƙoƙi na wa'yansu mutane, to ta haramta a dokan ƙasar ma.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, gashi muna jin daɗin wannan al'amura da malaman mu suke karantarwa, kuma gashi lokaci ya ɗaga mana hannu. Akan wakallahu Malam Abbas, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Shugaban kwamitin wa'azin matasa, muna godiya. Barista, Allah ya saka da alkhairi. A madadin wannan tasha mai albarka da kuma wayanda suka lura da wannan shiri namu, shi babban jagoranmu Alhaji Muhammad Awal mai lura da wannan shiri, da kuma wayanda suke kurmanin mu suke kan na'ura ba a ganin su, irin su Alhaji Abubakar da Malam Okasha, ni Ibrahim Shu'aibu da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.